Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta yi nasarar gano ma'aikatan bogi da ke zaune a ƙasashen ƙetare amma suna karɓan albashi daga gwamnatin Najeriya. Haka zalika za ku ji gwamnatin Kano ta umarci 'yan sanda da su fitar da Sarki Aminu saboda za a yi gyara a fadar Nasarawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin jihar Kano ta umarci 'yan sanda da su fitar da tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero saboda za a yi gyara a fadar Nasarawa. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta umarci rundunar 'yan sanda a jihar da su gaggauta fitar da tuɓaɓɓen sarki Aminu Ado Bayero daga gidan sarauta na Nasarawa domin za a fara aikin rushe katangar gidan. Gwamnatin ta ce gidan ya lalace kuma yana buƙatar gyara. Gwamnatin ta kuma umarci kwamishinan 'yan sandan jihar da ya fitar da Aminu Ado daga gidan bayan hukuncin kotu a jiya Alhamis, wanda ya ikirarin cewa ta ya bata nasara kan ɓangaren da suka shigar da karar. Kwamishinan shari'a na jihar Kano Haruna Isa Dedire ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai da ya gudanar a gidan gwamnati, inda ya jaddada cewa bangon ƙaramin gidan sarki da ke ƙwaryan birnin Kano ya lalace. "Mun kammala shirye-shirye domin rushewa da kuma sake gina katangar da ta lalace nan take," in ji shi. Ya ce hukuncin kotu ta yanke a jiya Alhamis bai rushe dokar da ta rushe masarautu biyar, ciki har da Aminu Ado Bayero ba. Ya ƙara da cewa sun yi farin ciki da hukuncin da cewa sun tabbatar da cewa ya tabbata Sarki Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano na 16. Ga bayanin kwamishinan shari'a na jihar Kano yayin taron manema labarai a gidan gwamnati kan lamarin.
Wato jumlatan in dunkula abin da na faɗa ɗin saboda waɗanda ba sa jin turancin su fahimci abin da na faɗa sosai. Kamar yadda dama ne alkawarta a wancan zama da muka yi tare da ku cewa duk lokacin da wani al'amari ya taso, to za mu sake neman ku don mu yi muku cikakken bayani saboda ku ci gaba da ilmantar da al'umma kamar yadda kuke yi yau da kullum. To a yau 20 ga watan 6 shekara ta 2024, babbar kotun tarayya da ke zaune a Kano ta ɗaya ta yi hukuncinta game da wato ƙarar da take gabanta wacce ta shafi matsalar masarauta a Kano. Kuma mun gode wa Allah. A hukuncin da ta yi yau, wannan kotun ta daɗa tabbatar da halaccin dokar da majalisar dokoki ta jiha ta yi wacce mai girma gwamna ya sa wa hannu tun ranar 23 ga watan 5 shekara ta 2024. Kuma wani abin jin daɗi har ila yau, shi wannan hukunci na kotu yana nuna cewa duk ayyukan da aka aiwatar kafin odar da aka bayar wato ta bayyana a idon kowa, to waɗannan ayyuka da aka gabatar su ma halattattu ne, karɓaɓɓu a gurin kotun da kuma doka. To abin jin daɗi shine da wato ainihin sa hannu ga wannan doka da wato ainihin dawo da mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kan kujerarsa, karagarsa ta sarautar Kano, dukkansu an aiwatar da su ne kafin wannan ainihin oda da kotun ta bayar ta bayyana gare mu kuma ta bayyana ga sauran ma al'umma. Wadda mu sai ranar Litinin 27 ga watan wato ainihin 5 shekara ta 2024 ne ma aka wato ainihin ba mu wannan ainihin oda. To don haka muna godiya ƙwarai da gaske da wannan mataki da wato ainihin kotun ta ɗauka. Kuma da wannan ne mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano suke sanar da shi ainihin a tsohon sarki wanda ke zaune a gidan Nasarawa a halin yanzu. Take kuma ba da umarni ga kwamishinan 'yan sanda cewa cikin gaggawa ta fidda shi daga wannan gida domin gidan mallakar gwamnatin jihar Kano. Kuma wannan shine mataki, shine matsayin da gwamnati take a kansa a halin yanzu, kuma muna zaman saurare domin mu ga aiwatar da wannan umarni a cikin gaggawa.
Muna godiya ƙwarai da gaske da irin haɗin kai da kuke bayarwa yau da kullum idan mun buƙaci ku zo don mai muku bayanin da za ku wato ilmantar da al'umma a kansa. Mun gode ƙwarai da gaske, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta yi nasarar gano ma'aikatan bogi da ke zaune a ƙasashen ƙetare amma suna karɓar albashi daga gwamnatin Najeriya. Shugaban ma'aikata ta ƙasa Dr. Folasade Yemi Isan ce ta bayyana cewa ta gano ma'aikatan ne bayan binciken tsarin biyan albashi na IPPIS a kwanan nan. Vanguard News ta wallafa cewa Dr. Yemi Isan ta bayyana muhimmin aikin da ofishinta ya yi yayin bikin makon ma'aikata da ya gudana a Abuja ranar Laraba. Shugaban ma'aikatan Najeriya Dr. Folashade Yemi Isan ta bayyana cewa ma'aikatan bogi da gwamnati ta gano sun ajiye aiki kamar yadda Daily Nigerian ta wallafa. Ta ce lamarin ya biyo bayan gano ma'aikatan da ke karɓan albashi ba tare da sun yi aiki ba bayan tantance su a ma'aikatu da hukumomin gwamnati. Dr. Isan ta bayyana cewa gwamnati ta yi bincike ne saboda dakatar da albashin waɗansu kan bari aiki ba tare da bin ka'idodi ba. Ta ce waɗanda suka bar aiki tare da fita ƙasashen waje kuma ana ci gaba da biyan su sun fi yawa a hukumomin gwamnati idan aka kwatanta da ma'aikatu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.